إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa musulmi, kama yanda muke gani a rubuce cewa wato wannan malami na ɗariƙar Ƙadiriyya a nan arewacin Najeriya wanda ake kira da suna Profesa Ibrahim Makari ya dawo da hannun agogo baya. Ya dawo mana da hannun agogo baya. Mun ɗauka ai maganar ta wuce. Mun ɗauka ai wannan magana gaskiya ta riga ta bayyana a cikinta, kuma al'umma sun gamsu da abin da malamai suka yi wa jama'a bayani. Ai mun ɗauka an riga an wuce wannan gaba. To sai gashi Profesa Makari ya sake dawo da mu baya. Lokacin da wannan yaro a ɗariƙar Tijjaniya ya fito ya ce salatinsu na ɗariƙar Tijjaniya shine salatul Ibrahimiyya, a salatul Fatihi. Salatinsu na ɗariƙar Tijjaniya salatul Fatihi lima ughliqa. Yaron ya fito ya ce wannan salati nasu wanda ya zo a ɗariƙar Tijjaniya, wanda Allah ya yi wa shehin ɗariƙar Tijjaniya wahayi, ya ce wannan salatin ya fi salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbansa. Jama'a, wannan maganar haka yaron ya faɗa ko ba haka yaron ya faɗa ba? Na ƙara masa ko na rage masa? Ya ce salatul alfatihi lima ughliqa ya fi salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbansa nesa ba kusa ba. Yaron ya maimaita, ya faɗa, ya nanata. Ya ce salatin alfatihi lima ughliqa ya fi salatin Ibrahimiyya. A wannan lokaci malamai sun fito sun yi raddi, an karanto littattafai, an karanto maganganun malamai, an kawo nassi, kai har hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun kawo inda Ibn Hajar ya kawo hadisin Abi Huraira cewa wannan salati da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar babu wani salati da ya kai shi matsayi, babu wani salati da ya kai shi lada, babu wani salati da ya kai shi daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa wannan salati. Shi yasa da sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanne salati za su yi masa salati, babu salatin da ya koya musu sai wannan salatil Ibrahimiyya. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi. To, idan an riga an yi jawabi, an kawo hujjoji da dalilai da suka nuna cewa salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar shine salati mafi daraja, shine salati mafi ɗaukaka, shine salati mafi matsayi. Ko da kawai mun dogara da iyakacin cewa wannan shine salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, wannan fa ya wadatar.
Wannan ya wadatar salatul Ibrahimiyya ya zama shine salati mafi daraja, shine salati mafi matsayi da za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma muka tafi har muka nemo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ƙarara ya ce wannan salati na salatul fatihi lima ughliqa shine salati mafi daraja. Har muka nuna inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan magana. Hadisin Abi Huraira inda Ibn Hajar ya kawo. Kuma wannan yaro ya ja bakinsa yayi shiru ya rasa ta cewa, saboda har ƴan uwansa ƴan Tijjaniya sun ga cewa wannan gaskiya hauka ne. Kai har abokansa waɗanda tare da su ake fitowa da shi da su suke fitowa wajen yaƙar gaskiya da ƙarya da suke yi a social media. Amma ɗaya daga cikin abokansa ya fito ya ce baya goyon bayansa. Ɗaya daga cikin abokan shi wannan yaro ya fito ya ce baya goyon bayansa a yi wannan karambani, a yi wannan shishigi, a ce wai salatin da ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wai darajarsa da matsayinsa a wajen Allah bata kai salatin da wani shehin ɗariƙa ya karantar ko ya koyar ba. Ɗaya daga cikin abokansa ya ce baya tare da shi akan wannan. Kai har ya ce shi a wajensa ko tari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi to ya fi komai, ya fi kowa. To ya za a yi kuma a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da salati, kuma a ce akwai wani salati wanda ya fi wannan daraja, ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsayi, ya fi shi lada, ya fi shi daraja a wajen Allah? Babu, in ji abokan wannan yaro 'yan Tijaniya. Ina fata muna fahimta yan musulmi, wato 'yan Tijaniya da kansu sun ga wannan yaro ya wuce gona da iri, aka taru aka yi wa yaron rubdugu, aka yi masa raddi tun da uwarsa ta haife shi. Wannan yaro ba a taɓa yi masa irin raddi wannan lokacin ba. Saboda ba iya Ahlus sunna ko iyakacin salafiyin ba su ne kawai suka yi masa raddi ba, har da abokansa 'yan Tijjaniya suka ce kai wannan haukan ba da mu ba, gaɗa a makwantai. Ɗaya daga cikin abokansa ya fito ya barranta daga shi. 'Yan Tijjaniya da dama suka yi ta tuba suna fita daga Tijjaniya, suka ce wallahi mun yadda cewa abin da kuke faɗa gaskiya ne, ashe ƙarya ne dama ba manzon Allah ake ƙauna ba, ashe ƙarya ne shehunnai ake talla, ashe ƙarya ne ɗariƙa ba ƙaunar manzon Allah ba ce, ashe ƙarya ne ɗariƙa ba sanin darajar manzon Allah ba ne. Tun daga shi yau a ɗariƙa ana ce musu abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba komai ba ne. Yau a ɗariƙa ana koya musu cewa salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar shine a ƙasa, salatin da shehunnai suka koyar shine a sama. Ina ba da muna fahimta. Salatin da a Jawahirul Ma'ani, Daru Ihya'il Kutubil Arabiyya, a juz'i na 1 a shafi na 12 a cikin Jawahirul Ma'ani sun ce salatul fatihi lima ughliqa, Allah ne subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika, Allah ne ya aiko mala'ika fi sahifatin minan nuri, fa atahu malaku biha fi sahifatin minan nuri. Wai Allah ne yayi wahayi zuwa ga Muhammadin al-Bakri, Allah ya aiko, Allah ya ce a kawo masa salatul fatihi lima ughliqa, kuma Allah ya ce a kawo masa ita fi sahifatin min nurin, a kawo masa ita a wata takadda ta haske. Ina fata muna fahimta. Shi yadda da salatul fatihi lima ughliqa, yadda da wannan salati na ɗariƙar Tijjaniya, da yadda da abin da 'yan Tijjaniya suke da aƙida akan wannan salatul fatihi, aƙidunsu akan salatul fatihi lima ughliqa, ka yadda da waɗannan aƙidu, ka sallama musu, ka yadda cewa salati ne, kuma ka yadda da wannan maganganu da suka faɗa na cewa Allah ne ya aiko mala'ika Aka kawo wa wani shehin ɗariƙar Tijjaniya wannan salatul fatihi lima ughliqa ɗin daga wajen Allah ne kuma mala'ika ne ya kawo shi, iyakacin yadda da wannan kafirci ne mai zaman kansa. To ya kuma bayan ka zo kuma ka ɗauki wannan salati ka kuma fifita shi akan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbansa, ka fifita shi ka ɗaukaka shi akan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da al'ummarsa. Idan ka yarda da salatul fatihi, muna da matsala da kai, muna da matsala da kai. Wa man azlamu, zamu ja maka ayoyi a cikin Alqur'ani ba yanda ka iya da su. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu misla ma anzala Allah walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna adhabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Ina ba da muna fahimta. Shi kansa yadda da salatul fatihin yi wa Allah ƙarya ne. Idan ka yadda cewa wai a salatul fatihi wai Allah ne ya aiko mala'ika aka kawo wani shehin ɗariƙa, ka yadda cewa akwai wanda ake wa wahayi ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, shi kansa wannan kafirci ne mai zaman kansa. To bare kuma ka ɗauki wannan ka ce yana sama da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar ya koyar. Jama'a, ba zan kai ku da nisa ba. Ga Profesa Ibrahim Makari, shehin ɗariƙar Tijjaniya, wanda a wancan lokaci da aka fito ana raddi ga wannan shaiɗanin yaro na ɗariƙar Tijjaniya, wanda ya fito ya tabbatar wa duniya cewa ɗariƙar Tijjaniya ƙarya take yi, ba ƙaunar manzon Allah ba ce, ɗariƙar Tijjaniya ƙarya take yi, babu sanin darajar manzon Allah a cikinta. Ɗariƙar Tijjaniya ƙarya take yi, babu sanin ƙima da mutunci da daraja da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙarya ne. Ɗariƙar Tijjaniya ba ta karantar da matsayin manzon Allah, ƙarya ne. Ɗariƙar Tijjaniya ba ta karantar da al'umma darajar manzon Allah, ƙarya ne. Ɗariƙar Tijjaniya ba ta koya wa mutane ƙaunar manzon Allah da ɗaukaka manzon Allah da sanin girman manzon Allah da darajarsa, ƙarya ne. Babu wannan a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Sanin darajar manzon Allah, girmama manzon Allah, sanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wannan yana cikin tafiya ta sunna. Wannan yana cikin ahlus sunna, wannan yana wajen ahlus sunna. Ahlus sunna su ne suka san darajar manzon Allah. Ahlus sunna su ne suka san ƙimar manzon Allah. Ahlus sunna su suka san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan abu da ya faru ya isa ya zama hujja, ya isa ya zama dalili. Wai muna faɗa mu da 'yan Tijjaniya ana musu, ana cece kuce, ana musayar yawu, ana tada jijiyar wuya. Mun ce salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ya fi daraja. 'Yan Tijjaniya sun ce mana ƙarya kuke yi, salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba shi da daraja, bai kai wanda shehunanmu suka zo da shi ba. To kai wanne irin daƙiƙi ne, wanne irin mashirmanci ne zaka tsaya ka sake sauraron ɗariƙar Tijjaniya su yi maka ƙaryar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kai wanne irin mahaukaci ne nan gaba 'yan ɗariƙa za su sake maka ƙaryar cewa sun san darajar manzon Allah? Ba shi yasa a wancan lokaci ba na gaya muku cewa wasu 'yan Tijjaniya ɗin sun fito sun barranta daga shi wannan shaiɗanin yaro. An samu wasu 'yan Tijjaniya har abokansa na yau da gobe suka fito suka yi tir da abin da yaron ya faɗa, suka ce su ba su ga wannan a Tijjaniya ba.
Suka ce ba inda Shehu Tijjani ya ce musu salatul Ibrahimiyya ita ce a ƙasa, salatul Fatihi tana gaba. Suka ce ƙarya ne. Ina fata muna fahimta. Wannan ba shine abin da ya faru ba. Ba ƴan uwansa ƴan Tijjaniya sun fito sun ƙaryata shi ba wancan karan? Ashe duka ƙarya ne, saboda sun ga an yi kansu ne, sun ga an yi kan yaron da hujja da dalili, kuma sun san ba za su iya ƙwatar yaron ba. To kawai sai suka zaɓi gara a yi asarar yaron da a yi asarar ɗariƙar Tijjaniya ɗin gaba ɗaya. Allah ya sa muna fahimta. Sai suka ga gara a ce an yi asarar shi yaron, kawai su yi asarar yaron su sallama shi, al'umma su gane cewa lallai yaron nan ɗan iska ne, zindiki, bai san darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma bai da alaka da imani, kuma ba a koya masa wannan ba. An koya masa dai sanin darajar shehunnai, an koya masa wato girmama shehunnai, amma sanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da darajar manzon Allah, wannan yana wajen Ahlus sunna. Ina ba da muna fahimta. To ashe wai Professor Ibrahim Makari, ashe wai laɓewa yayi, yana so wannan magana ta ɗan tsagaita. Idan ta tsagaita, ashe yana so ya fito ya goyi bayan shi wannan yaro akan cewa salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar shine a ƙasa, salatin da shehunnai suka zo da shi shine a gaba. Ashe wai Professor Ibrahim Makari yana ƙoƙarin ƙarfafar wannan magana, amma da ya ga a wancan lokaci an yi cakan yaron ta ko'ina, raddi ake wa yaron har daga ƴan uwansa ƴan Tijjaniya. Wai ashe wannan tsoro shi yasa Professor Makari ya ɓuya, ya laɓe, ya ƙi yin tsokaci a wannan lokaci. Ashe wai jira yake abin ya lafa. Ashe wai Makari jira yake abin sai ya lafa, daga baya Makari zai zo ya goyi bayan wannan magana cewa salatul fatihi na shehunan ɗariƙa ya fi salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, ya koyar da al'umma. Jama'a, kadan kai ku da nisa, ga Professor Makari, ga Makari, bari ku ji daga bakinsa.
Ya yi wata magana akan sala. Kwanan nan an ta wani rikici a Najeriya kan wani ɗan uwa, ba na so in buɗe wannan. Ya yi wata magana akan salatai, an ta magana, amma duk almajirin ilimi da ya amsa sunan almajirin ilimi ya san karantarwan manzan Allah sallallahu da abu baya nufin wannan abin shi ya fi kowanne a jinsin wannan abin, sai idan manzan Allah sallallahu ne ya faɗi cewa wannan ɗin shi ya fi kowanne. In ba
Jama'a, kuna ji? Profesa Makari ya ce karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wani abu ba ta nuna cewa wannan abun shi ya fi kowanne a jinsin wannan abun. Sai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga baya ya ce wa al'umma wannan abun shi ne ya fi daraja, shi ya fi matsayi. Amma iyakacin kawai manzon Allah ya karantar da mu salatul Ibrahimiyya, wannan baya nufin cewa salatul Ibrahimiyya ya fi dukkanin wani salati. Wannan baya nufin cewa salatul Ibrahimiyya ya fi duk wani salati. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da abu, to karantarwar da manzon Allah ya yi da wannan abun ba ta nuna cewa wannan abun shi ya fi kowanne daraja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai sai manzon Allah ya fito ya ce abin da na karantar ɗin nan shi ya fi daraja, to sannan ne abin ya zama ya fi daraja. Amma idan iyakacin karantarwa ce ta manzon Allah ɗin, to ba ta nuna cewa abin ya fi daraja. Jama'a, ku sake sauraron sa da kyau.
Idan na yi masa ƙarya ko na yi masa ƙage ko na canza masa magana, da Allah ku tunatar da ni. Bari in sake maimaita muku maganarsa.
Kwanan nan an ta wani rikici a Najeriya kan wani ɗan uwa, ba na so in buɗe wannan. Ya yi wata magana akan salatai, an ta magana. Amma duk almajirin ilimi da ya amsa sunan almajirin ilimi ya san karantarwan manzan Allah sallallahu da abu baya nufin wannan abin shi ya fi kowanne a jinsin wannan abin, sai idan manzan Allah sallallahu ne ya faɗi cewa wannan ɗin shi ya fi kowanne. In ba haka ba, ai da dama.
Kun ji jama'a? Karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wani abu ba ta nuna cewa wannan abun shi ya fi kowanne daraja. Wato da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa salatul Ibrahimiyya, wannan baya nuna cewa salatul Ibrahimiyya shi ya fi kowanne salati daraja. Sai idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo da baya ya gaya wa sahabbansa cewa to fa wannan salatin da na koya muku shine yafi daraja. Amma idan iyakacin kawai ya karantar da su salatul Ibrahimiyya ne, to wannan karantarwa bata nuna cewa salatul Ibrahimiyya shine yafi daraja ba, shine yafi matsayi. Wai dukkanin almajirin ilimi, duk wani ɗalibin ilimi ya san cewa wai karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani abu ko ga wani abu ba ta nuna cewa wannan abun shi yafi daraja. A'a, ƙarya ne. Profesa Makari, ƙarya ne. Ƙarya ne. Ka san wane ne zai ƙaryata ka? Ka san wane ne zai ƙaryata ka, Profesa Makari? Ba ni ba ne. Ba ni ne zan ƙaryata ka ba, domin ina magana da al'umma, ina so al'umma su gane. Waɗannan mutane, na rantse muku da girman Allah, babu karatu ko ilimi ko tsoron Allah ko sunna ko musulunci ko imani, wallahi tallahi babu komai a cikin abin da suke karantarwa na addinin musulunci ko aƙidar musulunci. Babu kuma tsoron Allah ko kaɗan a cikin bayanansu. Shi yasa Profesa Makari ba ni zan ƙaryata ka ba. Ga Ibnu Hajar. Ga Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari. Ga Fathul Bari na Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ga Al-Hafiz Ibnu Hajar, wato Ahmad ibn Ali ibn Hajar, ga abin da yake faɗa ƙarƙashin babin da Imamul Bukhari ya ƙulla a cikin Kitabud Da'awat. Imamul Bukhari, jama'a bari ku gani. Imamul Bukhari a cikin Kitabud Da'awat ya ce babu salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Imamul Bukhari ya ƙulla babi, ya ce babi wanda zai yi magana game da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi mai lamba ta 6357. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Adam ibn Abi Uwais kenan. Yace haddathana Shu'ba qala haddathana al-Hakam qala sami'tu Abdurrahman ibn Abi Layla qala laqiyani Ka'b ibn Ujra faqala ala uhdi laka hadiyya. Daga Ka'ab ibn Ujra, Allah ya ƙara masa yadda, ya haɗu da Abdurrahman ibn Abi Laila, sai ya ce masa ala uhdi laka hadiya, ba zan yi maka wata kyauta ba. Innan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kharaja alaina, yau ɗin nan muna zaune sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bullo. Fa qulna, sai muka ce ya rasulullahi, muka ce ya ma'aikin Allah, qad alimna kaifa nusallimu alaika, ya manzon Allah mun san yanda muke maka sallama, fa kaifa nusalli alaika, to ya zami maka salati? Qala, sai manzon Allah ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Hadisi mai lamba ta 6357. Hadisi mai lamba ta 6358. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Ibrahim ibn Hamza qala haddathana Ibn Abi Hazim wad-Darawardi, wato Abdul Aziz kenan, an Yazid an Abdullah ibn Khabbab an Abi Sa'id al-Khudri qala qulna ya Rasulullah. Sai kawo hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Qulna ya Rasulullah, ya ce muna zaune sai muka ce ya manzan Allah, hadha salamu alayka, mun san yanda ake maka sallama shine mu ce assalamu alayka ya Rasulullah, fa kaifa nusalli alayka, ya zami maka salati? Qala, sai manzo Allah ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Da Imam al-Bukhari ya kawo waɗannan hadisai guda biyu, sai Ibn Hajar ya hau sharhin waɗannan hadisai, yana ta bayanin masail ɗin da suke da alaƙa da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bai gushe ba yana zuba ilimi har ya kawo gabar da yake cewa Makari, abinan Ibrahim, Professor Ibrahim Makari, sauraru wannan. Idan kana da irin wannan bugu nawa, juz'i na 14, mujalladi na 14, a shafi na 99, Kitabud Da'awat, babu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Fathul Bari na Ibn Hajar. Ibn Hajar ya ce wastudilla bi ta'limihi sallallahu alaihi wasallama li ashabihi al-kayfiyata ba'da su'alihim anha bi annaha afdalu kayfiyati salati alayhi. Ibn Hajar ya ce wastudilla, ya ce an kafa hujja, an kafa dalili bi ta'limihi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi al-kayfiyata, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa salatul Ibrahimiyya, sai aka kafa hujja da wannan bi annaha afdalu kayfiyati salati alaihi. Aka ce wannan salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa shine salati mafi daraja, shine salati mafi lada, shine salati mafi ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wataala. Yace saboda me? Yace li'annahu la yakhtaru li nafsihi illa al-ashraf al-afdal. Ibn Hajar ya ce domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai zaba wa kansa ba sai abu mafi matsayi mafi ɗaukaka. Wa yatarattabu ala zalika, Ibn Hajar ya ce za a yi gini akan haka, law halafa an yusalli alaihi afdalas sala, da mutum zai rantse, yayi rantsuwa, yayi bakance, ya ce na rantse da Allah yau zan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati mafi ɗaukaka. Fa tariqul birri, to hanyar da zai bi ya sauke wannan rantsuwa tasa, an ya atiya bizalika, to yayi salatul Ibrahimiyya, saboda iyakacin karantarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ga salatul Ibrahimiyya, yayi wa sahabbansa, iyakacin wannan karantarwar tana nuna cewa salatul Ibrahimiyya shine salati mafi daraja. Ba a buƙatar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya ce wa al'umma wai salatin da na karantar da ku shine mafi daraja. Sai manzon Allah ya gaya mana cewa abin da ya koyar shine mafi daraja, sannan za mu yarda cewa shine mafi daraja. Yanda Professor Ibro Makari, yanda Professor Ibro Makari yake faɗa, wai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da abu, wai wannan abun ba shine yafi komai daraja ba, sai manzo Allah ya dawo ya ce to fa abin da na koya muku shi yafi daraja.
Yanzu dan Allah waɗannan mutane sun san daraja, sun san kima, sun san menene matsayi da martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah waɗannan sun san annabi sallallahu alaihi wasallama? Waɗannan sun san annabi sallallahu alaihi wasallam? Waɗannan sun san matsayin manzon Allah? Waɗannan sun san darajar manzon Allah? Wai kai da Allah jama'a ku ɗan ƙara ji dai, ku ɗan ƙara ji kafin mu ƙarasa maganar Ibn Hajar. Ku ƙara jin wannan makaridin. Da Allah ku ɗan ƙara jin sa.
Ai da dama kwanan nan an ta wani rikici a Najeriya kan wani ɗan uwa, ba na so in buɗe wannan. Yayi wata magana akan salatai, an ta magana, amma duk almaji
An ta magana, me yasa baka fito kai magana ba a lokacin? Wato da kaga a lokacin an yi kansa ana masa raddi har da abokansa waɗanda suke yawon iskanci tare, abokansa har su ma sun ga abin ya wuce gona da iri, sun ga bai kamata magana ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zo a ce akwai magana da ta fita ba. Me yasa a lokacin baka fito ka ce kana goyon bayan yaron ba? Me ya hana ka? In dai abin da yaron ya faɗa daidai ne, in dai abin da yaron ya faɗa daidai ne cewa salatul fatihi ya fi salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, me ya hana ka a lokacin da aka yi ta cece kuce ɗin? Kana da ilimi, kana da ilimi cewa abin da yaron ya faɗa daidai ne, salatul fatihi na Tijjaniya ya fi salatul Ibrahimiyya na manzon Allah na musulunci. Me yasa baka fito ka goyi bayan yaron ba? Me yasa ka bari aka kada yaron? Me yasa ka bari aka yi buji-buji da shi? Me yasa ka bari aka tsine masa albarka? Baka fito ka bayyana cewa kana goyon bayansa cewa salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya ba. Sai yanzu da kaga abin ya lafa shine zaka ce wai aka yi ta cece ku ce? Me yasa ka ɓoye ilimi a lokacin kana da shi? Me yasa ka ɓoye?
Kwanan nan an ta wani rikici a Najeriya kan wani ɗan uwa, ba na so in buɗe wannan. Yayi wata magana akan salatai, an ta magana, amma duk almajirin ilimi.
Jama'a kun yadda cewa duk iskancin da shaiɗanin yaran nan suke yi, waɗannan manyan suna goyon bayan su ta ƙasa. Jama'a kun yadda da wannan? Kun yadda ashe wannan ɗan shaiɗanin yaro, wannan shaiɗanin yaro Abul Fatahi, duk iskanci ko kafirci ko zagin Allah ko zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake yi a social media, kun yadda cewa da ɗaurin gindin waɗannan? Kun yadda waɗannan suna kiransa ta ƙasa suna ɗaure masa gindi? Jama'a kun yadda? Ashe wai a lokacin da aka yi ta tsinewa wannan yaro albarka, a lokacin da al'ummar musulmi suka taru suka la'anci wannan yaro da ya ce salatin da ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai da darajar da ta kai salatul fatihi lima ugulika. Wannan taron dangi da aka yi aka tsine wa wannan yaro albarka, ashe wai Makari yana ƙarfafarsa ta ƙarƙashin ƙasa. Ashe wai Ibrahim Makari yana goyon bayan wannan yaro ta ƙarƙashin ƙasa. Wai gashi sai yau ya ga abin ya lafa shine ya fito yana faɗa. Sai da abin ya lafa sai gashi ya zo yana bayani cewa ashe yana ƙarfi yake ɗaurewa yaron gindi ashe ta ƙarƙashin ƙasa. Ashe Makari ne yake ɗaurewa yaran nan gindi duk abin da suke yi a social media. Ashe duk iskancin da suke yi da zagin Allah da kafirci da zindiƙanci da yaran nan suke yi, ashe suna da waɗanda suke ɗaure musu gindi a cikin shehunan wannan ɗariƙa. Ashe Makari yana goyon bayan waɗannan yaran duk abin da suke yi a social media. To shikenan, alhamdulillah. Muna wa Allah godiya da Allah ya nuna wa al'ummar musulmi wannan. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya nuna wa al'ummar musulmi cewa wannan Profesa Makari yana daga cikin waɗanda suke ɗaurewa waɗannan shaiɗanin yara gindi ta ƙarƙashin ƙasa, Yaran su samu damar duk abin da suke faɗa ko suke yaɗawa na zagin Allah ko cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai zagin manzon Allah, akwai cin mutuncin manzon Allah da ya kai a ce wai manzon Allah ya koya mana salati, wai mu ce wai salatin da manzon Allah ya koya mana wai ba shine mai daraja ba, wai ba shine mafi daraja ba, wai sai manzon Allah ya zo ya ce to abin da na koya muku shi yafi daraja, wai sannan ne za a yadda. To ƙarya yake yi jama'a. Akwai hadisi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da salatul Ibrahimiyya, kuma mu muminai, mu musulmi, mun yarda cewa iyakacin wannan karantarwa ta isa ta nuna cewa salatul Ibrahimiyya shine salati mafi daraja, mafi matsayi. Kuma tare da haka akwai hadisi ƙarara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake fitowa ya nuna wa al'ummarsa cewa wannan salati na Ibrahimiyya da ya koya musu shine salati mafi daraja, shine salati mafi ɗaukaka, mafi matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. A shafi ɗaya Ibn Hajar sai da ya kawo wannan. Bayan Ibn Hajar ya ce wastudilla makari, Ibn Hajar ya ƙaryata ka. Ibn Hajar ya ƙaryata ka a wannan magana da ka faɗa. Ibn Hajar ya ƙaryata ka. Bari ku ji ƙarashin.
Sunan almajirin ilimi ya yi wata magana akan salatai, an ta magana, amma duk almajirin ilimi da ya amsa sunan almajirin ilimi ya san karantarwan manzan Allah sallallahu da abu baya nufin wannan abin shi ya fi kowanne a jinsin wannan abin, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗi cewa wannan ɗin shi ya fi kowanne.
Ƙarya ne. Ibn Hajar ya ce wastudilla bi ta'limihi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi al-kayfiyata ba'da su'alihim anha bi annaha afdalu kayfiyati salati alaihi li'annahu la yakhtaru li nafsihi illa al-ashraf al-afdal. Ibn Hajar ya ce ƙarya kake makari. Ibn Hajar ya ƙaryata ka. Ibn Hajar ya ce iyakacin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi wa sahabbansa ya koya musu salatul Ibrahimiyya, iyakacin wannan karantarwa ta isa ta zama dalili cewa salatul Ibrahimiyya shine salati mafi daraja, shine salati mafi matsayi, shine salati mafi ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wataala. Babu salatin da ya kai salatin da manzon Allah ya koyar da bakinsa. Ibn Hajar ya ce li'annahu la yaktaru li nafsihi illa al-ashraf al-afdala. Ibn Hajar ya ce domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya zaɓa wa kansa sai abu mafi daraja, mafi ɗaukaka. Wa yatarattabu ala zalika, Ibn Hajar ya ce akan wannan ana gini, law halafa, da mutum zai yi rantsuwa an yusalliya, da mutum zai yi rantsuwa an yusalliya, yayi rantsuwa ya ce zai yi salati alaihi, zai yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama afdalas salati, ya ce zan yi salati mafi matsayi ga manzon Allah, ya ce fa tariqul birri. To idan yana so kada kafara ta kama shi, kuma ya riga ya yi rantsuwa cewa zai yi salati mafi matsayi mafi daraja ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa tariqul birri, to idan yana so ya barrantar da wannan rantsuwa tasa, ya ce fa tariqul birri an ya'tiya bidhalika hakaza. Yace to in yana so ya sauke wannan rantsuwa tasa shine yayi salatul Ibrahimiyya. Yace hakaza sawwabahu an-Nawawi fi ar-Rawda. Yace haka Imamun Nawawi ya faɗa a cikin littafinsa Ar-Rawda, cewa duk wanda ya rantsuwa ya ce na rantse da Allah yau zan yi salati mafi matsayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu abin da, babu salatin da zaka yi wannan rantsuwa ta saraya sama da salatul Ibrahimiyya. Duk salatin da kai idan baka yi salatul Ibrahimiyya ba, to sai ka yi kafara, baka sarayar da wannan rantsuwa taka ba.
Yace haka Imam Nawawi ya faɗa cikin Ar-Rawda, yace zakara hikayatar Rafi'i an Ibrahim al-Marwazi annahu qala. Imam Nawawi da ya tashi a cikin Ar-Rawda ya kawo maganar wani malami na Shafi'iyya Ibrahimul Marwazi, cewa Ibrahimul Marwazi yana cewa yabarru idza qala kullama zakarahu adh-dhakiruna wa kullama saha an dhikrihi al-ghafiluna. Qala an-Nawawi wa ka'annahu akhadha dhalika min kauni ash-Shafi'i zakara hadhihi al-kayfiyya. Kai Imamun Nawawi ma da ya tashi sai da yayi raddi ga Ibrahim al-Marwazi, yayi masa raddi lokacin da Ibrahim al-Marwazi yace wai afdalu siyagi salati ala nabi an taqul Allahumma salli ala Muhammadin kullama dhakarahu adh-dhakirun wa kullama saha aw ghafala an dhikrihi adh-dhakirun al-ghafilun. Yace wai wannan siga ita ce mafi matsayi. Imam Nawawi yayi masa raddi. Ibn Hajar yace wa hiya fi khutbatir risala, wannan lafazin yana cikin risala ta Imam Shafi'i, lakin bi lafzi ghafala badal saha. Wa qala al-Azra'i Ibrahim al-Madhkur kathir an-naql min ta'liqat al-Qadi Husayn, ومع ذلك فالقاضي قال في طريق البر يقول اللهم صل على محمد كما هو أهله ومستحقه، وكذلك نقله البغوي في تعليقه. كي ابن حجر يغبا يتي والذي يرشد إليه الدليل. ابن حجر يغبا يتي abinda dalili yake tabbatarwa annal birra, duk wanda yayi rantsuwa yace zai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati mafi matsayi, salati mafi daraja, yace yahsulu bima fi hadisi Abi Hurairata, to yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salatul Ibrahimiyya, saboda wannan hadisi na Abi Huraira. Bari ku ji hadisin Abi Huraira. Yace li qaulihi sallallahu alaihi wasallama, yace saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an Abi Hurairata, daga Abi Hurairata radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala yace man sarrahu, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace man sarrahu an yaktala bil mikyalil awfa idza salla alaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace wanda yake so ya cika awo idan yayi mana salati, wato wanda yake so yayi mana salati da salati mafi cika, salati mafi matsayi, mafi daraja, falyaqul, to yace Allahumma salli ala Muhammadin annabiyyi wa ala azwajihi ummahatil mu'minina wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi kama sallaita ala Ibrahim alhadis. Manzala sallallahu alaihi wasallama yace duk wanda yake so yayi mana cikakken salati, salatin da yafi kowanne daraja, yafi kowanne cika, to yayi salatul Ibrahimiyya kama sallaita ala Ibrahim, yayi min salatul Ibrahimiyya. Kuma kamar da kuka sani salatul Ibrahimiyya ya zo da lafuza daban-daban. Dan haka a Professor Ibrahim Makari, wannan magana da ka faɗa ta cewa iyakacin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi mana ga salatul Ibrahimiyya ba ta nuna cewa salatul Ibrahimiyya ɗin shine mafi daraja, shine mafi ɗaukaka. Wannan magana taka magana ce mai munin gaske, magana ce ta wanda bai san waye manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, magana ce kuma ta cikakken jahili wanda bai da ittila'i a cikin abin da malamai suka rubuta. Amma ba haka ba, kana kiran kanka professor, za ka yi magana akan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa dai ya san idan ana maganar hadisai, ana maganar me aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wanda ya isa ya tsallake Sahihul Bukhari.
Inda ana magana duniyar hadisi cewa me ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a tsallake Bukhari. Idan aka ce Bukhari kuma ana zancen waye sharhin Bukhari ko ana zancen shuruhatul Bukhari, to gaskiya la hijrata ba'da al-fath, ba a iya yin magana kan Bukhari a gama ba a yi maganar Fathul Bari ba na Ibn Hajar al-Asqalani. Ba a iya magana kan Bukhari ba a kawo Fathul Bari ba. Ga magana cikin Fathul Bari, Ibn Hajar ya ce malamai sun kafa hujja da wannan iyakacin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga salatul Ibrahimiyya ta isa ta zama dalili cewa babu salatin da ya kai salatul Ibrahima matsayi da daraja a wajen manzon Allah sallallahu, a wajen Allah da wajen muminai da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma a ce wai makari ne ya dawo da baya, yana mai da hannun agogo baya, yana goyon bayan wancan shaiɗanin yaro wanda al'umma suka taru suka tsine wa albarka, aka taru aka yi masa tofin alatsi ne, aka tabbatar da zindiƙancin yaron, aka nuna wa al'umma fajircin wannan yaro, aka tabbatar wa mutane wato taƙawuli da wannan yaro yayi ga janabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Magana ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce wai ta Shehu Tijjani, a ce wai maganar ƴan Tijjaniya, wai salatul Ibrahimiyya, salatul Fatihi lima ughliqa na ƴan Tijjaniya wai yafi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Jama'a dala minti ɗaya. Ga Jawahirul Ma'ani, ga Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Ma'asi na ɗariƙar Tijaniya. Bari ku ji wannan maganan sake karanta ta, duk da mun riga mun karanta ta wancan karan, amma da Allah ku ban minti ɗaya bari in sake karanta ta. Bari in sake karanta ta. Yawwa, 116 juz'i na ɗaya, shafi na 116. Bari mu sake karanta ta. Yace summa qala shaykhu radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani ya ce wa akhbarani sallallahu alaihi wasallama, ƙarya ne. Wa Shehu Tijjani ya ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, ƙarya ne, ƙarya ne. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'an wa man qala sa'unzilu misla ma anzala Allah, ƙarya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qad ballagha risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama isar da addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama karantar da al'umma, bai bar duniya ba sai da ya karantar da duk wani abu da al'umma suke buƙata a cikin addini. Babu abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rage domin ya dawo daga baya ya koya wa Shehu Tijjani. Ƙarya ne. Wannan magana ita ce dalili mafi ƙwari da ya tabbatar wa duniya cewa Shehu Tijjani zindiki ne. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Duk wanda ya ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo daga baya ya gaya masa wata magana wacce za a yi aiki da ita a cikin addini, malaman musulunci ga baki ɗaya sun yi ijima'i cewa wannan zindiki ne, dole ne ka kafurta shi. Kai ma baka yadda cewa zindiki ba ne, kana da matsala a cikin addininka.
Kai ma za ka shiga cikin matsala in baka yadda zindiki ba ne. Duk wanda bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa ya gaya masa wasu maganganu kuma addini ne, dole ne a tabbatar cewa zindiki ne. Idan ba haka ba akwai matsala. Bari ku ji me manzon Allah ya gaya masa wai. Yace annaha lam takun min ta'lifil Bakri. Wai suna hira sai manzon Allah ya gaya wa Shehu Tijjani cewa salatul fatihi lima ughliqa wai ba Muhammadin al-Bakri ne ya ƙirƙiri salatin ya jera harfan ya fara salatul fatihi ba. A'a, ba Muhammadin al-Bakri ba ne. Wane ne? A'a, wai wahayi ne daga Allah. Yace ai salatul fatihi lima ughliqa walakinahu tawajjaha ila Allah. Wai abin da ya faru, shi Muhammadin al-Bakri shehin ɗariƙa ya ɗau lokaci mai tsawo tawajjaha ila Allah, yana roƙon Allah muddatan tawila, lokaci mai tsawo, an yamnahu salatan ala nabi sallallahu alaihi wasallama fiha thawabu jami'is salawat wa sirru jami'is salawat. To kaga mutum lamba ta farko wanda bai san darajar manzon Allah ba kenan, shine Muhammadin al-Bakri. Wai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da al'umma salatul fatihi, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da al'umma salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Wai bayan haka ya ɗau lokaci wai yana roƙon Allah, wai Allah ya bashi salatin da ya fi kowanne daraja. Kaga bai yadda cewa wanda manzon Allah ya koyar ya fi kowanne daraja ba. Bai yadda ba. Bai yadda cewa salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da al'umma shine salati mafi daraja, shine salati mafi tsada, shine salati mafi lada, mafi girma, mafi matsayi a wajen Allah. Bai yadda ba. Tunda bayan manzon Allah ya koyar da salatul Ibrahimiyya, shi kuma wai bai gamsu da salatin da manzon Allah ya koyar ba. Wai yake roƙon Allah ya bashi wani salati private. Yana neman wani private salati ba wanda manzon Allah ya koyar ba, yana ganin wanda manzon Allah ya koyar bai isa ba, bai wadatar ba. To bari ku ji. Yace wa tala talabuhu, ya ci gaba da roƙon Allah cewa Allah ya bashi salatin da zai wa manzon Allah, shi bai gamsu da wanda manzon Allah ya koyar ba. Yace summa ajaba Allahu da'awatahu, sai Allah ya amsa masa. Fa atahu malaku, Allah ya aiko masa da mala'ika, bi hadhihi sala, ya kawo masa salatul fatihi maktubatan, tana rubuce, fi sahifatin, a wata takadda, minan nuri, ta haske. Ƙarya ne, duk wanda ya yadda ya kafurta. Wannan shine magana. Wallahi duk wanda ya yadda cewa Allah ya aiko mala'ika ya kawo wa wani addini, kuma wai Shehu Tijjani ne yake ba mu labari wai salatul fatihi lima ughliqa, wai mala'ika ne Allah ya aiko ya kawo wa wani shehi ya ce na zo in kawo maka salatin da ya fi wanda manzon Allah ya karantar. Duk wanda ya yarda da wannan aƙidar wallahi zindiki ne. Na rantse muku da girman Allah, duk wanda ya yarda da wannan aƙidar zindiki ne. To ina kuma bayan ka yarda da wannan aƙida kuma ka zo ka ce wai wannan salatin wai yafi wanda manzon Allah ya karantar, yafi wanda manzon Allah ya koya wa al'umma. Kuna ƙarya ta ilimi, ba ku da alaƙa da ilimi. Kuna ƙarya ta ilimi, ba ku da alaƙa da ilimi. To ni a wanda za a yi, tunda a waɗannan ranaku ana zancen munazara, ya za a yi ni a haɗa ni munazara da shi wannan profesa ɗin na Abuja ɗin? Akwai 'yan Tijjaniya da za su shiga tsakanina da shi su haɗa mu munazara? Ni zan zo Abuja mu yi munazara, topic ɗin salatul Ibrahimiyya ya fi salatul fatihi. Ni shine topic ɗina. Shi kuma profesa ya zo ya kare mana cewa salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya wanda manzon Allah ya karantar.
Ni na ce iyakacin karantarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ga salatul Ibrahimiyya ta nuna cewa babu salatin da ya kai salatul Ibrahimiyya matsayi a wajen Allah. Wannan profesa zai amsa wannan, tunda ni gaskiya ba ni da sa'a a cikin waɗannan yaran nasu. Ba ni da sa'a a cikin waɗannan shaiɗanin. Tunda duniya ta shaida wannan shaiɗanin yaro mai zagin Allah, mai sukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, jama'a sun shaida ba inda yaron bai shiga ba, ba inda ban bi shi ba, ba inda yaron bai shiga a duniya na bi shi ba. Ya tashi daga nan Najeriya ya tafi Ghana, na bi shi can. Mutanen Ghana suka taru suka ce eh sun yadda a shirya munazara. Aka ba da gidan rediyo har suka ce sun sa kyauta za su ba wa yaron, ba wai in ya ci munazara ba, idan ya amince kawai a yi munazara, ga mukullin sabuwar mota suka ce za su ba shi. Amma yaron na aka neme shi a garin aka rasa, ya tsallako ya dawo. Mun je Bauchi ɗin nan da azumi, jama'a sun gani, muka yi karatu a masallacin Dr. Idris Abdulaziz, muka yi bayanin aƙida ta tauhidi, ba a neman taimakon kowa sai Allah, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ka nemi taimakonsa cikin abin da ba mai ikon ya taimaka maka sai Allah, wallahi arne ne kai zindiki, kayi shirka babba, ka kafirta. Muka je har Bauchi muka faɗa, muka jefa ƙalubale, muka ce muna jiran munazara, amma ba yaran nan babu alamarsu. To ni na san har abada yaran nan ba za su iya amsa min munazara ba. To shi wannan Profesa Makari na Abuja, tunda ya dawo mana da hannun agogo baya, tunda ya dawo mana da hannun agogo baya, an riga an gama maganan nan, an gama raddi, an feɗe biri har wutsiya, an gama cewa babu wani salati da ya kai salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. An gama wannan karatu, an ƙaryata dukkanin zindiƙai, an karya ƙarya, an yi bayanin maganar da suke yi ta tanakkusi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda ya dawo mana da hannun agogo baya, to shi muke nema, ya yadda za mu taso mu zo Abuja mu yi munazara da shi. Ina ba da muna fahimta jama'a. Sun yadda? Ni a shirye nake. Ni a shirye nake. Ya ce min sun amince, su yi mun magana kafin gari ya waye, ko yanzu ɗin nan za mu buɗe kira. Yanzu za mu ba da damar kiraye-kiraye. A samu wani ɗan Tijjaniya wanda yake da lambar Makari, ya kira shi ya ce muna neman munazara akan topic na cewa babu wani salati da ya kai salatul Ibrahimiyya matsayi a wajen Allah. Wannan shine topic ɗin nawa. Za mu yi munazara da shi akan wannan? Ina fata muna fahimta jama'a. Haka wannan shine, Allah ta'ala ya datar da mu.
Sun zo.
Idan akwai wanda zai iya haɗa mu da shi ɗin to ya kira mu. Mun buɗe damar kiraye-kiraye daga yanzu. Daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya kiran mu kai tsaye. Da haka wanda zai iya haɗa mu da Profesa Makari a yi munazara akan wannan aƙida tasu ta tauye manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da rashin sanin darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya kira mu. Ya kira mu yanzu kai tsaye. Za mu ɗaga kiranka kuma za mu amsa ita wannan munazara. Ya shirye muke mu amsa. Allah ta'ala ya datar da mu. Za a iya kira daga yanzu zuwa kowane lokaci. Amma WhatsApp call kawai za a kira mu. Za a kira ta WhatsApp ne kawai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashi kayyakumullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Muhammad daga nan Kano, Najeriya.
Muhammad daga Kano, Najeriya. Malam Muhammad, muna maraba da kai.
To ina maka fatan alkhairi a wannan namijin ƙoƙari da ake dan bayani wa mutane hakikanin addini bisa hujja da dalili. Allah ya sa shi a mizani. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare.
Amin, amin Malam Muhammad.
Wato wannan magana da Professor Makari yayi akwai abun ban mamaki ƙwarai da gaske da kuma abin takaici.
Allah ya amsa.
Da kuma in zan ƙara in ce da munafinci a ciki. Me yasa na ce haka? Abu na farko, lokacin da kadiyan Imam Idris ya taso na maganan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Professor Makari fito yake cewa wa gai wannan maganar da Malam Idris yayi akwai raina manzon Allah a ciki. Haka ya fito ya faɗa, ya ce akwai raina manzon Allah a ciki, akwai buƙatar a ɗauki mataki. Amma da Nasiru Ado ya fito ya zagi manzon Allah, ya kankantar da manzon Allah, sai ya fito ya ce yaron ya tuba. Kaga yanzu kuma da wannan yaron zai yi wannan katokwarin a Kano cewa salatul fati, sanda ya yanzu ya ce wallahi salatul fati ta fi salatul ibrahimiya nesa gaba take, ta mata fimfin kau, haka ya faɗa.
Eh.
Amma Professor Makari ashe duk a duk dabu taburzan da ake a social media, ashe yana ci, yana ci, ya yi shiru saboda kar a fito a ce ga matsayinsa. Sai yanzu yake cewa wai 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 sai manzon Allah ya fito ya ce shi wannan salatin shi ya fi falala. Dan girma Allah, ina mu je da irin wannan munafinci da jahilci tsakani da Allah, amma zuwa wanda yake kiran kansa professor, tsakani da Allah ba. Kuma yanzu wannan bai kai matsayi da su yan Tijjaniya su gane cewa wani mutanen ba manzon Allah ba ne a gaban su, tunan su ne a gaban su. Bai kamata su gane ba.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya wanda bai gane wannan matsayin su a yanzu ba, sai dai in sakare da kiki wanda bai san me yake ba. Wannan shine kai wallahi.
A ƙwarai da gaske Malam Muhammad.
Allah ya saka da alkhairi.
Ƙwarai da gaske Malam Muhammad. Allah ya saka da alkhairi. Jazakallah khairan. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum. Salam wa rahmatullah. Ana Baffa.
Barka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Abdulkadir ne.
Malam Abdulkadir, muna maraba da kai.
Wallahi muna gode maka sosai malam da wannan karatun da ka zo ka kai muna, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin Malam Abdulkadir. Jazakallah khairan.
Malam, kaga ire-ire a su Makari, wallahi in kana nema a yanzu haka, in kana neman babban munafiki, wallahi in ka rasa Makari to ba za ka samu munafiki ba a yanzu haka a halin da muke ciki. Don ka gan ba malam, abin fili ka faɗi, wallahi ka faɗi ka huta kawai, wallahi munafiki ne.
Eh. Eh.
Ai lokacin da abin nan ya tashi, ina faɗi maka lokacin da wannan katobaran da ya tashi ana ta cece kuce, shi yayi shiru ko tare ma bai yi ba.
Eh.
Kaga kowa ya manta ma, kusa ban ce kamar kowa ya manta da abin ya kwanta. To gashi yanzu ya kuma zo ya tayar da abin ba alamar munafinci ba.
Kana jina?
Da ya kamata samu hankali.
Kana jina? Kana jina?
Malam.
Malam, kana jina?
Malam, na jin ka.
Wato ai ya nuna mana cewa a lokacin ma yana ɗaurewa yaron gindi kenan. Su ne suke ɗaurewa yaron gindi ta ƙarƙashin ƙasa ai.
Haka ne, haka ne, wallahi haka ne, kusa ban ce su suka tura shi, suka tura shi.
Eh. Su suka sa shi ya faɗa, tunda kaga yanzu da ya ga abin ya lafa ya zo yana goyon bayan maganar. Amma lokacin da yaron ya faɗa ya ga ana zagin yaron, to sai ya ɓuya, sai ya ƙi fitowa.
Malam, ka gan ba Haka ne, haka ne.
Eh.
Kaga lokacin nan da abin ya tashi, yaron nan ake ta daura mashi, ake ta tura shi, kuma yake zuwa yana faɗi abubuwa, in ya faɗi na yau daban, gobe na daban, jibi na daban, haka. Ashe akwai wasu munafikai a gefe su suka tura shi.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, wallahi abin ya fito fili. Yanzu kowa ya kama wallahi Allah ne a gaban su ba.
Masha Allah. Masha Allah.
Manzo Allah ne a gaban su ba. Wai yanzu manzo Allah ne zai tashi a kabarin shi zai ce kamar a'a, ai salatin da na kawo nan shi yafi. Wai wani irin munafinci ne wannan? Wai wani irin munafinci ne wannan?
To kaji magana da muka karanta ta Ibn Hajar?
Na ji mana, na ji irin Ibn Hajar da ya karya tashi ma, na ji wannan karatun duka malam.
Eh.
Kaga sai nake cewa ba ire-ire waɗannan mutane suna leka-leka a littattafin kuwa, ko dai sunan kawai suka samu a professor, wai ina suka samu wannan sunaye?
Allah ta'ala ya kyauta. Malam, rashin tsoron Allah ne. Rashin yanda dai kace kawai munafukai ne, to shikenan kawai. Ka gama magana ka gama magana.
Wai nema na rasa ma ya kai. To Allah ya muna alheri, Allah ya sa to gashi dai.
Amin, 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 amin.
To alhamdulillah, Allah.
Muna godiya.
To shi ne.
Muna godiya sosai. Jazakallah khairan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da ƙoƙari, barka da niyya.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Bala Usman Bauchi.
Malam Bala daga Bauchi. Malam Bala, muna maraba da kai.
Malam, kwana biyu, an dawo lafiya daga tafiya?
Eh, alhamdulillah Malam Bala, mun dawo daga Ghana. Masha Allah. Jazakumullah khairan Malam Bala.
To yanzu na shiga sai na jin karatu ne ta to bari kira in yi gaisuwa, na ji karatun da daga kashe kashe ne.
Eh, muna magana kan wannan Professor Makari. Ya dawo yanzu yana goyon bayan wannan yaron da ya ce salatin Fatihi, salatin su na Tijjaniya, salatul Fatihi ɗin nan, ya ce ya fi wanda manzon Allah ya koyar nesa ba kusa ba.
To ai
To wai ashe dama su Makari ne suka ɗaure masa gindi.
na
Wai sai yanzu sai ga Makari ya fito yana ƙarfafar wannan magana.
to malam, ai ka san su ko sun faɗi gaskiya ko ba gaskiya suka faɗa ba sa kunce ma ƴan uwansu gindi da ba ai.
Eh. Kace me Malam Bala?
Ko me suka faɗa, na ce ka san ko me suka faɗa ɗan uwansu baya kunce ma ɗan uwansu gindi, shi yasa tafiyan ba gaskiya a cikin ta.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ai ba su ko ka faɗi gaskiya ko ba faɗi gaskiya babu gaskiya.
Amma ka san Malam Bala, ka san wannan maganar da ya faɗe ta kuma duniya ta yi ca akan yaron, ka san har wasu 'yan Tijjaniya ne suka fito suka ce ba sa tare da shi?
Eh, wannan gaskiya ne, na ji karatun sa a ranar ni ma na ji karatun sa sosai ma.
'Yan Tijjaniya abokansa wanda suke yawo tare suka fito suka ce gaskiya su 'yan Tijjaniya ne, amma gaskiya ba za su iya cewa wai salatin su na Tijjaniya ya fi na manzon Allah ba.
Sosai da komai ya Wannan gaskiya ne.
Wallahi malam. Wallahu almusta'an. Jazakumullahu khairan.
Network ɗin bai da kyau malam, ba na jin ka sosai.
A muna jinka Malam Bala, muna jinka, muna jinka. Jazakallahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam warahmatullahi. Ya Sheikh, barka ka dai.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Abdulaziz Alkasim Umar ne daga Sokoto.
Malam Abdulaziz daga Sokoto. Malam Abdulaziz, muna maraba da kai, bismillah.
Yawa, na kira na in ƙara godiya game da ƙoƙari da ake yi game da ɗabbaka sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yawa. Sannan gaskiya haka da ake yi, gaskiya ana samun ci gaba sosai saboda akwai ɗan uwa nan da mutane gaskiya wanda bai fahimci sunna sosai ba, amma dalilin haka gaskiya an samu ci gaba sosai, har yana ganin kurakurai da malamai a can da suke gaskiya suna yana ganin abubuwa kuma gaskiya ya fahimta. Shi na kira in ƙara godiya Sannan in ƙara roƙa muku Allah ba ku ƙarfin gwiwa.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To a gaishe shi, muna godiya sosai malam, mu ma muna godiya.
Ok, to na gode sosai.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, hayyakumullah. To jama'a, Allah ta'ala ya datar da mu, nan zamu dasa aya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.